A ranar 31 ga watan Januwari da misalin ƙarfe 1 na rana, wani mai suna Sanusi Abubakar da ke zaune a Mararrabar Kankara, ƙaramar hukumar Malumfashi, ya kawo rahoto wurin 'yan sanda cewa tun ranar 19 ga watan Januwari na wannan shekara, ɗiyarsa, 'yarsa 'yar shekara 4 mai suna Halimatu ta ɓata, kuma sun yi duk wani ƙoƙari da za su yi domin su gano inda take, amma abin ya ci tura. Daga baya ya samu kiran waya, an buga masa waya cewa ko dai ya kawo naira 70,000 ko kuma 'yarsa za ta ɓata, za a kashe ta. Kuma daga jin haka ya kawo ƙara wurin 'yan sanda. 'Yan sanda waɗanda suka ƙware a bincike na sata da garkuwa da mutane, wato anti-kidnapping unit, suka bazama kuma suka fara aiki. Kuma inda Allah ya ba da nasara suka kamo wani Abubakar Abdulbasir. Abubakar Abdulbasir da kuke gani, ɗan shekara Abdulbasir, ɗan shekara 18, yana zaune a Mararrabar Kankara da ke ƙaramar hukumar Malumfashi. Kuma shi ne wanda ya shirya wannan aiki, ya ɗauki yarinya 'yar shekara 4 ya kai ta wani kango inda ya ɓoye ta. Sannan ya ɗau waya ya buga wa uban yarinyar nan cewa ko dai ya ba shi kuɗin fansa ko kuma yarinyar nan za ta ɓata, ya rasa ta gabaki ɗaya. Abdulbasir, ya sunanka?
Abubakar Abdulbasir.
Shekarar ka nawa?
Zan dai yi 14 zuwa 15.
Amma a bincike an ce shekarar ka 18. A ina kake da zama?
Mararrabar Kankara.
Mararrabar Kankara. Me ya faru?
Na farko dai kuɗi ake bi na naira 10,000 na wata hula haka ƙube. Shi ne he ni kuma domin Allah ina sana'ar ɗinki ne, kamar ɗinkin hannu haka ko keken ɗinki.
Ba ruwanmu da abin da ka yi faru. Me ya faru akan maganar da ya kawo ka nan? Ita nake tambayar ka.
Shi ne da na ɗauki wannan yarinyar na ce a ba da.
Wace ce ka ɗauka?
Halimatu. Shi ne da yake.
Me ya alaƙar ka da ita?
Kamar dai ƙanwata haka take.
Ya kaman ƙanwa?
Babanta kawuna ne.
Ya suke da babanka?
Mamata abokiyar wasan abokin mamata ne.
To, ka san ta, ka ɗauke ta.
Shi ne na ce a ban He na ce a ban 70,000.
Ɗan yi gaba. Eh.
Da na kira he na.
Ina ka kai yarinyar?
Nan bayan gari ne dai, ban hita da ita gari ba haka.
A ina ka ɓoye ta?
Ba inda na ɓoye ta wallahi.
An ce cikin wani kango ka kai ta.
A kusa daidai da wani gidan wata mata ne haka.
To.
Gaskiya ban shiga kango da ita ba. Shi ne Da na kira na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu.
To, sai kai yaya? Wa ka kirawo?
Ba baban yarinyar ba ne ya ɗauki wai.
Waye?
Wani bawan Allah ne, Jamilu. Shi ne ya ɗauki wai. Shi ne na ce a kawo 70,000 a anshi Halimatu. Shi ne da na yanke wannan waya. Shi ne he na tunani tsakani ga Allah wannan ba rayuwa ba ce mai kyau. Ɗan ɗan musulmi a ce ya shiga irin wannan hali. Ina neman alfarma a yi min haƙuri.
Ai maka me? Ka ɗauki yarinya saboda ana banka 10,000 ka ce.
Yallaɓai, he da na tunani na ga wannan ba rayuwa ba ce mai kyau, ɗan ɗan musulmi ya shiga wannan hali.
Saboda yanzu 'yan sanda sun kama ka, shine kake maraicewa?
Ba wai 'yan sanda. Ni na kawo, babana aka kama, ni kuma he na tako na zo da kaina.
Oh, za guduwa kai?
A ban gudu ba.
Ka gudu mana sai da aka kama baba.
He da na dawo gida irin da daddare haka da safe mamata ta ce min na san inda babana yake, shine aka ce yana wajen 'yan sanda, shine he na tako na zo Malumfashi.
To yanzu abin yanzu kai abin da ka yi ɗin nan, kana ganin cewa ka kyauta?
Tsakani ga Allah ban kyauta ba, yallaɓai.
Ka san laifin sata da garkuwa da mutum?
Tsakani ga Allah ban sani ba.
Ya baka sani ba? Kuma ka aikata. To mun gode, ka je ka zauna.